Da iyalinsa za su ci nan garin babu. To kai Allah ya turo maka wannan mutumin dan ya bari ka gane cewa kana cikin ni'ima, ka gode wa Allah. Mun gane wannan ni'ima ko? Kenan me wannan ke gaya mana? Malai ce mana idza jadatid dunya alayka fajid biha ala an-nasi wa a'lamu annaha tatakallabu. La judu yufniha idha hiya aqbalat wala al-bukhlu yubqiha idha hiya tazahabu. Idan Allah ya baka duniya, karkatar da wannan inuwan duniya zuwa ga bayin Allah, karkata shi. In Allah ya maka ni'ima na duniya, bari wannan ni'ima karkatar da shi zuwa ga bayin Allah, bari bayin Allah su ci, ima bayin Allah alkhairi. La judu yufniha idha hiya aqbalat, yawan kyauta da alheri bai bar arziki ya kare. Walal bukhlu yubqiha idha hiya tadhhabu, yawan rowa kuma bai tara maka arziki. Kowane lokaci ina akan wannan gaba ina ma manyan ƙasa nasiha ne. Eh wallahi, in yau Allah ya baka kujera, kana zo kan kujera, wannan kujeran dama ne Allah ya baka ka taimaka ma addinin musulunci, kai wa musulunci aiki, domin tabbas wata rana kujeran nan sauka za ka yi. Ko ba sauka? A tabbas ka sauka. Allah wa in ma ka sauka ka bar kujeran, ko shi kujeran ya rabu da kai. To amma ka san abin da ke da sha'awa, idan ka ɗaga musulunci kana kan wannan kujera, sai ka ɗaga musulunci sama, ka ɗaga musulunci. In ana batun musulunci kana gaba, in ana aikin Allah kana gaba, ka ɗaga musulunci da wannan kujera, ranan da ka sauka kan kujeran nan, she musulunci ya ɗaga ka sama. Haka ne ko? Amma da ka hau kan kujeran sai ka ajiye musulunci ƙasa, baka damu da musulmai ba. In ana aikin Allah baka zuwa, in an ce wa'azi baka damu ba, wani taimako kun cika damuna, in an zo kofan gidan honorable kuna damun mutane, ka gane, ka daga kujera sama, ka ajiye musulunci ƙasa, ranan da kujeran ka sauka, she musulunci kuma ya yarda kai gefe. Idza jadat ad-dunya alayka fajid biha ala an-nas wa alam annaha tataqallab. Idan Allah ya baka duniya, samari, karkatar da wannan zuwa ga bayin Allah su ci. Yawan kyauta da alheri bai rage arziki. Kyauta da alheri da taimaka ma musulunci bai rage arziki. Rowa, muku-muku, baka son wai a gane kana da shi, bai tara arziki. Bari in baka labarin wani bawan Allah da matansa don ka ƙara samun darasi a nan. Aure yayi, an ka kama sabuwar amarya. Ka san Hausawa muna da al'ada, idan za a kawo amarya, na san nan ma balle nan ne tushen Hausawa, ana yi, ana kawo gara ko ba kawo? Allah raba an kawo maka. A ƙwarai, ai ka san al'ada daga nan Najeriya shi ya tashi har ya je Ghana. Domin ka duba Ghana, Hausawan da muke Ghana iyayenmu Sakkwatawa ne. Eh ƙwarai, Sakkwatawa, Gobirawa, Katsinawa da sauransu. Su ne ke Ghana. Yasa al'ada da kaga ana yi a Najeriya, a Ghana ma muna yi. Da an kawo maka mata sai aka maka kaya, ga shinkafa buhu, ga makarolin, ga miya, ga kaza, ga kaza, ga. Ango sai ya kai wata 3 bai ba da kuɗin cefane ba. Haka ne ko? Eh, wata 3 zai kai bai ba da kuɗin cefane. Ya samu banza yana ta ci. To shi wannan mutumin, yariyan da ya aura Ahlus sunna ne. An kawo abincin sun zauna suna cin abinci ita da miji, ita wannan amaryan, sai ga almajiri bakin garka yana bara. Jama'a ku ɗauki darasi a nan don Allah, a ɗauki darasi. Sai ga almajiri bakin garka yana bara. Domin yariyan ita gidansu an nuna mata yadda ake alheri, ake sadaka. She ta haɗa abinci za ta kai wa almajiri bakin garka. Shi wannan miji sai ce ke ajiye, ni gidana ba a sadaka. Gidansa ba a sadaka. Yariyan ta ce to ai wannan abincin zai ishe mai, ce na sani, na ce ba a sadaka gida. Almajiri na kallon su suka ci abinci suka kare, abincin ya saura, wanda ya saura an ka zuba. Ha, jama'a mu yi hankali da duniya, kun ji? Yi hankali. Kaga duniyan nan ba ta da amana. Ai Allah da kansa sai da ya tabbatar mana suratul bakara, wa tilkal ayyamu ko?
Dawiluha bainan nas.
Ai kaji, tilkal ayyam nudawiluha bainan nas.
Allah ce kun ga rayuwar duniya muna juya ta ne, canja ta muke akan bayin Allah. Kujera ne, yau kai ka hau ka sauka, wani kuma ya zauna. Kamar mulki ne, rigan mulki, wanda ke bada wannan mulki rigan aro aro ya baka. Mai mulki in kaga ka sa riga, akwai wanda ya baka aro rigan, ranan da ya ga dama sai ya ƙwace rigan a hannunka ya kuma ba wani. Haka ne? Kujeran mulki kana takama ya sauke kai ya ba wani. To wa tilkal ayyam, kwanakin duniya Allah na juya ta ne akan bayin Allah, nudawiluha bainan nas. Mutane nawa kuka sani a nan Kebbi da ba su da ko dala yau suka zama masu arziki nawa? Mutane nawa kuka gani da suke da arziki arzikin ya ƙare nawa? Tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Mata da miji suna tare, an ci abinci an zubar, almajiri ya bara ba a bashi ba. Jama'a ta lallaɓiyan duniya sai ta kwashi miji. A kwana a tashi, a kwana a tashi, arziki ya ƙare. To arziki ya ƙare, yariya kuma tace ba ta zama da wahala. Ƙarshe dai aure ya mutu. A kwana a tashi yariya ta je ta yi sabon aure, ita waga amaryar ta sake sabon aure. Irin wannan kaya da an ka kai kuma an ka zo da irin wannan kayan. Ta zauna ita da wannan sabon miji da su ci abinci. Sai ga almajiri kuma bakin garka yana bara. Kafin ita yariyar ta ce za ta haɗa abinci a kai ma almajiri, wannan sabon miji shi ya haɗa ko ya har haɗa, ya ce ɗauki ki kai ma almajiri. Yariya ta tashi ɗauki abinci ta kai ma almajiri. Tana kai wa almajiri abinci bakin garka, da ta bashi sadakan sai ta dawo tana kuka. Sai mijin ya ce mata lafiya kike kuka? Ta ce ai da na kai abincin na ga wani abin da ya bani mamaki. Me kika gani? Ta ce wallahi mijina da muka rabu, tsohon mijina da muka rabu, wallahi shi na gani bakin garka yana bara. Mu yi hankali da duniya kunji. Jama'a mu yi hankali kunji. Idan alaramma muka karanci alkur'ani, mu karanci halayen mutane da tabi'an mutane da mu'amalansu. Idan muka hada da wannan sai kaga abin ya tafi yadda ya kamata. Mutum, lamarin mutum sai Allah. Kai karatun mutum ka fahimci waye mutum. Wa ke bara? Mijina da muka rabu shi ke bara bakin garka. She shi wannan da suke zanshe yace ni ma kin gane ni kuwa? Yace to ai kai ne mijin. Sai yace a na rantse miki da Allah, ni ne almajirin da nazo kuka hana ni, ni ne wannan almajirin. Sai sa mala yace mana idza jadat ad-dunya alayk fajid biha ala an-nas. Idan Allah ya karkatar da inuwan duniya akan ka, karkatar da shi zuwa ga bayin Allah. Kaga kyauta wallahi bai rage arziki sai dai ƙara maka arziki. Kaga rowa bai tara maka arziki sai da arziki ya ƙare. Saboda babu lokaci, akwai ni'ima ɗaya. Muna da ni'imatul fathul babu tauba. Da yake baka da mata ba. Ni'imatul fathul babu tauba. Ni'ima da Allah ya mana na buɗe mana kofan tuba. Kai Allah, Allah mun gode maka. Kai jama'a don Allah, in Allah bai buɗe mana kofan tuba ba ina za mu bi? Amma saboda rahaman Allah cikin ni'imomi da Allah ya mana da bamu tunane, ni'ima ya buɗe mana kofan tuba, ko yaya laifin kai kai koma ga Allah ka nemi tuba ya gafarta maka. Kai Allah sarki ne mai tausayi. Duba, yana kallon ka kana barna, ya ganka fa gashi kana sabon sa kiri-kiri, amma sai ya cusa maka wani abu cikin zuciyanka na nadama. Shi zai maka wannan, sai ya jefa maka wani abu na nadama. Nan da nan sai kaga kayi nadama. Da kayi nadama, shi ya cusa maka don kayi nadama. Kana yin nadaman shakka ce na tuba, sai ce bawa na zo na anshe ka. Kuma in ya anshe kan kuma zunuban da kai kuma duk ya share su, ya mai da su lada, ya kuma ɗora ma cikin mizani ranar tashin alkiyama. Ni'matul fatuhul babu tauba. Duk jama'ar da muke zo na makarantar nan a yau, duk masu saƙon Allah, wallahi mun yi kuskure, kuma mun san Allah mun yi, wallahi muna yi kullum sai mun yi. Ba ran da zaka tashi ba kai saƙon Allah ba, babu. In muka koma a hadisul qudsi sai da Allah ya ce ahlu ta'ati ahlu karamati Wa ahlu shukuri ahlu ziyadati. Amma da ya kawo wurin masu sabon Allah sai ya ce wa ahlu ma'asiyati la uqannituhum min rahmati in tabu ilayya fa ana habibuhum wa in lam yatubu fa ana tabibuhum. Ahlu ta'ati ahlu karamati, waɗanda ke yi wa Allah ɗa'a, masu yi mai Allah biyayya, Allah ce su ne ahlu karamati, waɗanda zan musu dan ba su karamci da karama a ranar tashin alkiyama. To wa ahlu shukuri, to waɗanda ke yi wa Allah godiya, kamar yadda honorable yau yake gode wa Allah game da wannan matsayi da ya samu. Menene matsayinsu? Ahlu shukuri ce kaga waɗanda ke gode mini, ce ahlu ziyadati, su ne waɗanda zan musu ƙari cikin abin da na ba su. To da an ka kai wuri na ni mai sabon Allah, wa ahlu ma'asiyati, amma kaga waɗanda ke saba mini, la uqannituhum min rahmati, bazan bar su yanke ƙauna daga barin samun rahama na ba. A'a, in tabu ilayya fa ana habibuhum, in sun tuba ni masoyin su ne, ina son su. Wa in lam yatubu, Allah in ba su tuba ba fa, sai ce fa ana tabibuhum, ni ne likitan su. Allah ya da kai da su, sai ce abtalihim bil masa'ib, zan jarabce su da curuta da fitintinu da bala'i na duniya, ina wanke musu zunubi, ina wanke musu zunubi, su zo ranar tashin alkiyama ba su da laifi in kai su aljanna. Allah rama bani wasari'u ila magfiratin min rabbikum.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Jama'a, wasari'u ila magfiratin min rabbikum. Jama'a mu yi sauri, ba lokaci, wallahi ba lokaci. Duk jama'an da muke zo na a nan muna jiran lokacin mutuwa mu ne, ba abin da ya saura. Wallahi wallahi baka da lokaci, lokaci ya kare, mun cinye lokacin. To me wajibin mu? Wasari'u ila magfiratin min rabbikum. Jama'a mu yi sauri, mu yi wata tuba, muna yi wata istighfari, mu koma ga Allah, mu yi wa Allah kuka, mu nuna mai mun yi laifi, mun yi nadama. Idan muka yi haka, wa jannatin arduha as-samawati wal ard, aljannan da Allah zai baka, malamai suka ce da ya ce ardus samawati wal ard, wai zai baka kaman girman sama zuwa ƙasa. A'a, abin da Allah zai baka yafi haka. Allah ya kwatanta maka girman sama da ƙasa don shine hankalinka zai kama, tunaninka wurin yake. Me yafi girma? Ka ce sama zuwa ƙasa. Sai sa Allah ce wannan aljanna ardus samawati wal ard, girma kamar sama zuwa ƙasa ma yafi. Allah ce uiddat lil muttaqin, zan yi tattalin wa'annan ga wa'anda suka bi Allah da takawa. Allah rama su ne wa
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
Allahu akbar. Na'am. Jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Lil muttaqin suwa alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad dharra, wa'anda suke ciyar da arziki idan suna da shi su bayar, in ma sun fada cikin wani matsala ne da talallabiyar duniya kaɗan da ke hannunsu su bayar. Fi sarra'i wad dharra wal qadimin al ghaiz, wa'anda suke haɗe hushi in an musu abu su haƙura. Wal afina anin nas, wa'anda suke yafe wa mutane laifi. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah na son masu kyautatawa. Kaga bayin Allah wa'anda Allah zai ba aljanna, wai su ne wa'anda suke ciyar da arzikinsu fi sarra'i wa dharra, in akwai arzikin ya bayar, a shigo gidansa ya ciyar, yana bayarwa, yana taimakon miskinai, yana taimakon marayi. Kai in ma arzikin ya ƙare kaɗan da ya saura ma sai ya bayar. Wal afina anin nas, masu yafe wa mutane laifi.
Wallahu yuhibbul muhsinin. Allah na son masu kyautatawa. Allah ramma kanka karkare mini aya, gaban wannan aya. Akwai wani sarki da yake kowa ya san shi mugu ne. Wato in kai laifi kisa ne ya ƙare. To sai ranar ya je unguwa kan ya dawo yunwa. Allah raba mu da yunwa. A in kaga mutum na yawan hushi cikin gida yunwa ne. Ya a so tari in kaga mai gida wallahi tallahi ni ban so yi abin da ake min wallahi ni da gida na, a yunwa yake je ƙarya yake. Ajiya da ka mai abinci ya ci ya koshi sai dariya. Sarki ya je unguwa ya dawo ga yunwa, sai ya ce ma wani bawan sai ya mai miya irin abin ga farfesu haka. Sai bawa ya je yana shirya farfesu sai ya daɗe. Kaga da ya daɗe sarki ga yunwa kuma an daɗe sai ya hushi. Kuma sarkin ya hushi ƙarshe da akwai abin da za a yi maka wa in ma kisa ko wani abu. Sai yasa shi wannan bawan ya san abin da zai kasance tare da shi. Yanzu ya yi hushi, sarki kuma ya damu, ya damu ya yi hushi. Shi wannan bawan Allah sai ya ɗauko miya yana sauri, yana sauri don ya zo ya ce ba sarki ga miya. Sai da ya kai gashi ga sarki sai ya talallabiya da zai faɗi kuma da miyan kuma sai jikin sarki. Lalle kun fahimci karatun. Da ya talallabiya kuma sai zube gaban sarki. Da ya dubi sarki idanun sarki yayi jajajar. Sai ce sarki don Allah ka kai hushi haka manta da abin da Allah ya ce. Me Allah ya ce? Allah ya ce wal kazimin al ghaiz. Wa'anda an kama su haɗe hushin su. Sarki ya dube shi kurum. To na haɗe hushina. Yace sarki akwai ɗaya. Wanne? Wal afina anin nas. Wa'anda ina yaushe kuma su ce mun yafe. Sai ce na yafe maka. Sai ce sarki akwai ɗaya. Yace wanne? Wallahu yuhibbul muhsinina. Allah na son masu kyautata. Yace tafi daga yau kai ba bawa ba ne. Wallahu yuhibbul muhsinina. Allah rama ko muhsinu su ne wannan.
والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم.
Na'am.
ومن يغفر الذنوب إلا الله.
Na'am.
ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
Wallahu yuhibbul muhsinin. Allah na son masu kyautatawa. Suwa? Alladhina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullah. Wa'inda idan suka yi alfahasha ko suka cuci kansu da yin shirka, zakarullah sai su tuna da Allah. Anan take fastaghfiru lidhunubihim, sai su nemi gafaran ubangijinsu Allah. Fastaghfiru lidhunubihim. Me yasa? Waman yakfiru dhunuba illa Allah. Akwai mai gafarta laifi? Cewa waman yakfiru dhunuba illa Allah. Ba wanda zai gafarta maka laifinka, Allah. Babu shi. Allah kaɗai zai gafarta maka. Shi yasa sun san wa man yakfiru dhunuba illa Allah, amma me wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Duk jama'an da muke nan tilas dole ne mu zama masu sabon Allah, dole. Domin kai dan annabi Adam ne, kai kuskure, amma ka san abin da Allah bai so, ka saura kan sabon Allah shine Allah bai so. Yasa Allah ya ce wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Basu dage, basu tabbata akan sabon Allah ba, don sun san Allah baya son sabon Allah. Wa hum ya'lamun. Me Allah zai ba su? Ulaika
أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين.
ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم المغفرة من ربهم.
Sakayyarsu shine aljanna, wa jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa ni'ma ajrul amilin. Ma dalla da ijiran masu aiki. Cikin darasin malam da almajirinsa, wallahi ɗaya kaɗai muka samu, saura biyu. Yasa mutanen Wara, wannan guda biyun dan sa aljihu na in koma da shi Ghana. In Allah ya yarda wata rana Honorable zai bari in sake komowa Wara. In na zo ku tuna min, malam ka mana darasi uku, kai mana ɗaya, ɗaya guda biyun da ya saura, ai min waya daga Ghana sun ce malam don Allah kaka ba da duka, ka dawo da guda biyu gida. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Jama'a, kafin na sauka, ku yi haƙuri, kafin na sauka, shi ai baka da mata. Kafin na sauka, gwamnan Kebbi State, wanda ya ga abin da ya kamata na alkhairi da ya ma ɗan uwanmu, wannan bawan Allah yana bin mu bashin addu'a.
Na'am.
Allah ya saka mai da alkhairi. Allah ya kiyaye shi, ya kare shi. Allah ya ɗora shi bisa kan makiya. Duk inda gwamna zai shiga ya ji kunya, Allah ka raba shi da kunya. Abin da zai yi ya zamo fitina ma jihar Kebbi State duka, Allah ka kiyaye. Muna roƙon Allah zamaninsa mu samu Kebbi State mu fi kowane state arziki a Najeriya. Ya kuma kawo zaman lafiya a Najeriya. Ya kawo mana natsuwa a cikin Najeriya. Sa'annan Honorable Abubakar Alhassan Wara, dan uwan Malam Bashir, ba ga muna da kama da shi ba? Da ba ku ga muna da kama ba? Ba ga duk tsawon mu ma ɗaya da ni da shi ba? To muna roƙon Allah, Allah ya kiyaye muna shi. Allah ya ƙara mai daraja, ya ƙara mai ɗaukaka. Irin hidiman da yake wa addini, ina jin tun jiya da na zo ka koro min duka, ka min bayani. To muna roƙon Allah, Allah ya kara shi, kada Allah ya rage shi. Duk inda zai shiga ya ji kunya, Allah ka raba shi da kunya, ka ba shi zaman lafiya da shi da iyalansa. Malumma na da na zo na iske a nan Kebbi State, musamman malami na da ya fito Bunza. Ni da malam mun san juna fiye da shekara kusan 30 da wani abu. Malam, Allah ya ƙare kiyaye min kai.
Amin.
Kuma alaramma, wallahi muryarka sai na tuna da malami na alaramma Abubakar Bunza. Abubakar ba malami na kenan. Ya zo Ghana watan shi biyu gidana. To Allah ji kan malam. Allah sa ya huta. Muna gode wa Allah, Allah tabbatar mana da alkhairi. Mutanen Wara mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.